Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀.
Shugaban ƙasa Tinubu tun da aka haife shi bai san ma talauci ba. Kowa ya shaida cewa mahaifiyarsa tana da shago na saye da sayarwa a garin Legas ya haura 5,000. Sannan kuma mahaifinsa attajiri ne, shi kuma mai sana'a ne, mai kasuwanci, ya zo ya zama
Wata irin sana'a yake yi, Alhaji Garba?
Ya zama sanata. A to wannan ai kai ma ka san sana'ar da yake, ko ban gaya maka ba, ka ɗauka ma sabulun salo yake yanka ya sayar.
Ina jin sana'un da yake a bakin 'yan Najeriya.
Shi ne shugaban ƙasa na farko da ya fi kowane mutum kuɗi a Najeriya masu mulki kafin ya karɓi mulki. Ko kuma ka samo mana wanda ya kai shi kuɗi kafin ya karɓi gwamnatin tarayya, wane ne shi?
Alhaji Garba, ka tambaye ni me yake saidawa, na ce maganin zazzaɓi da olsa.
Maganin ƙwalsa ma ai magani ne in kana so ka zagi masu maganin ƙwalsa.
Da kuma maganin ciwon kai.
To mu ba za mu raina su ba, suna da girma a goma, ku ba da maganin ƙwarsa mutane. Shi ne mutum na farko da ya fi kowa kuɗi a Najeriya kafin ya zama shugaban. Ai ka tambaya ne saboda shugaban jam'iyya na garin Legas ya faɗo ya fita ya fi Tinubu, kai kuma ka zo kana cewa a gaya ma me ya fi.
Za ku ji cewa gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu an wayi gari ta zama abin alfahari, domin yanzu haka hata 'yan adawa su ne mata kirari iri-iri a gari cewa ta yi abin kirki, kamar yadda aka jiyo gwamnan jihar Enugu ɗan jam'iyyar PDP da kansa ya fito yana shelanta ƙoƙarin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, abinda Garba Kore ya zo yana faɗin ga irin ta nan, ai da ma ya san za a yi haka.
To muna godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Enugu, ya fito a yau ya yaba shugaban ƙasar Najeriya a matsayinsa na gwamnan adawa cewa shugaban ƙasar Najeriya ya saita al'amuran Najeriya.
Wato kana nufin Peter Mbah.
Peter Mbah ya yi magana da muke ganin girmansa, muke jin daɗi a matsayinsa na ɗan adawa, ya fito ya jinjina wa shugaban ƙasa Tinubu, wadda mu kuma muna yaba masa, muna godiya ta musamman yadda ya girman shugaban Najeriya akan wannan adalci nasa, ba za mu manta ba, muna gode masa.
Ba ka tsammanin ko ya kai allon sabila yana so a mai darasu ne ya faɗa haka?
In ma hakan ne ai ba asara yi ba, kuma ai ita biyayya ba asara ba ce, ko ta ina ka yi ta ci gaba ne, mun gode masa.
Amma irin wannan lokaci da 'yan Najeriya ke tsitsitsi a wannan karnin, a ringa jin waɗannan kalmomi daga bakin gwamna.
Ai ba a taɓa yin wani lokaci da ɗan Najeriya ba zai tsitsitsi ba tun da aka halicci duniya. Duk duniya ma ana tsitsi, wannan ba laifin shugaban ƙasa ba ne, ba laifin APC ba ne.
Ai cewa haka yanzu har da tsiwa a cikin wannan tsari na wannan ƙasa.
Muna jinjina mai girma gwamna yadda ya fito a matsayinsa na ɗan jam'iyyar adawa ya jinjina shugaban ƙasan APC namu na ƙasa, Allah ya saka masa da alkhairi. Kabiru, mu je wani abun.
Ba mu hujjar da ke nuna cewa tattalin arzikin ya daidaita ƙarƙashin shugabancin shugaba Tinubu.
To ai hujjojin ba su da iyaka. Na farko dai ni ba akanta ne na kuɗi ba, ba kuma gwamnan banki ba ne ni da zan baka wannan hujjoji, amma dai shugaba ya faɗi abin da ya sani da kuma irin abin da ya gani da kuma yadda yake juya jiharsa, ya tabbatar shugaban ƙasa Tinubu ya adalci, ba a tauye ma haƙƙinsa ko ɗaya a matsayinsa na gwamnan adawa, an ba shi haƙƙinsa da sauran gwamnoni na ƙasa. Wajibi ne ya fito ya gode, kuma ita godiya albarka ce, ita godiya addini ce. Duk wanda ka same shi yana godiya to tsoron Allah ne da tofi da yake sa mutum ya yi godiya.
Amma nan Atiku Abubakar ya ce kalaman shugaban ƙasa a bikin murnar cikar Najeriya shekarun da aka yi babu shakka kalamai ne kawai na ƙanzan kurege.
To ai ya isa ya faɗi abin da ya fi haka, ya isa ya faɗi abin da ya fi haka a matsayinsa na babba a ƙasa kuma ɗan adawa. Babu laifi Atiku ya fito ya soki Tinubu, ya faɗi kuskuren Tinubu, ba laifi ba ne wannan.
Kai ma ka yadda akwai kurakuran?
Mun gode masa. To Tinubu an gaya maka ragowar sahabi ne?
Eh.
An gaya maka cewa Tinubu ba kuskure? Tinubu bai kuskure ne kuma yin daidai ne. Amma daidansa ta fi kuskurensa yawa, muna tabbatar maka a Najeriya, kuma shaida ne al'umma. Mun gode wa Atiku da yake adawa. Mu muna so su dinga adawar ai. Su dinga fitowa suna dan faɗa abin da suka ga bai dace ba, wanda suka ga ba a dace ba, wanda suka ga ba a daidai ba. Yanzu kaga shi a gurinsa wannan magana kanzan kurege ce, to kanzan kurege ma yana da tasiri.
Irin abin nan ba da na yi wake ba da na yi harawa.
Eh, duk wanda ka haɗa sai ka mora, ka baiwa doki harawa ka ci wake kai ta ɗori a gari, ba wani abu wannan.
To fa.
Eh, ai abinci ka ci, me zai hana?
To a nan kuma Atiku Abubakar ya ce zai iya haƙura da takara ya mara matashi baya domin a fidda ƙasar daga ƙangin da ake fama.
Kullum wannan ranar nake jira, kullum wannan ranar nake jira. Na gaya wa 'yan adawa masu bin ADC, an ja ku a gera ruwa. Atiku mai hankali ne, mai yawan shekaru ne. Ya gano abin da ya gano wa kansa. Ba laifi ne ya zulle ba.
Atiku, kar kai takara, zille ka bai yara, mu kuma mai rawa akan yara mu samu su baki. Kaga ai yanzu kalmar nan da aka yi ran nan da muka yi magana da kai, yan Adama suna korafi ya kiyan kakkati a banza, Atiku ya kiyan kakkati. Kaga ɗan Najeriya in zai hankali ya hankali, idan ɗan Najeriya zai gane ya gane, jam'iyyar APC ce da gwamnati a ƙasa, Tinubu da zai ci zaɓe a ƙasa. Wannan jam'iyyu da ake ta haɗawa, shi ma ya gano damfararsa ake so a yi da wata ADC. Babu inda za a je, ba abin da za a iya, ba wata jiha da wani mutum zai fito ya taimake shi har ya zo ya kafa gwamnati. Gwamnoni na APC ne, hatta na adawa ma APC za su yi. Na gode a Atiku da wannan kalma, na gode masa da wannan tunani. A hankali zai zare hannunsa ya haɗa inasa inasa iwa kansa gata. Abinda Bahaushe yake cewa, da muguwar rawa gwarikin takawa, faɗan da ya fi ƙarfinka ka bai da shi wasa, Kabiru.
Ai 'yan Najeriya cewa suka yi Allah sa lauje ya yanko ciyawa, ma'ana shugaban ƙasa Tinubu shi ma ya koyi da shi ya ajewa yara.
To ai mu mun san abin da Atiku ya sa ya faɗa haka, kuma mun gaya maka kowa yi tunani irin wannan hankali ne yake sa yi wannan tunani. Ba ka son ka ƙirga asara. Atiku ya daɗe yana ƙirga asara, Kabiru.
Ba ka tsammanin ganin yadda aka ragargaje Najeriya dole ana buƙatar matashin a tasa shi gaba?
Kabiru, ƙarfin hali da ƙarfin zuciya da ƙarfin jattaku irin na Atiku a Najeriya, wallahi bai taɓa burge ni irin da yi wannan magana ya ce zai bar wa yara ba. Atiku, a bawa yara, ka ja jikinka ka zuba wa ƙasar nan ido, lokaci ne. Idan Allah ya sa Malam Atiku, idan Allah ya sa Tinubu ya gama mulkinsa shekara 8, mulki na arewa ne, ka fito a aran gama, zan goyi bayan ka. In Allah ya sa wani bai fito a APC da ya bi ka ba, wallahi zan goyi bayan Atiku. Amma ina so in gaya ma, Atiku ya yi wa kansa kiyamar laini, ya taimaki kansa, ya taimaki 'ya'yansa, ya taimaki dukiyarsa, ya taimaki mutuncinsa. Koma gefe a dama maka fura ka ɗiba kai ta bacci. Makarantunka da ka gina Adama sun ishe ka lada duniya da lahira, ba sai ka ƙara wahala kanka ka ɗauki jihohi ka tara ka miƙa musu an cinye, kuma a zo ranar zaɓe a dinga ranka ya daɗe, wallahi kuɗin nan da ka bara da na ƙara da nawa, amma yau ka gani abin da suka ba mu ƙuri'a kaza, an mana maguɗi, ai koran mu ma aka yi daga gurin, akwatunan mu ma ba san inda suke ba, ejen ɗin mu ma yana can an duka na kai shi asibiti. Kar ka yadda da wannan, kar ka yadda da wannan.
Alhaji Garba, wannan fa ihu kake kana daɓa kan kauka, batu ake cewa shekaru sun yawa, yana buƙata a sa matashi a gaba. Shugaban ƙasa me yasa ba zai koyi da wannan tsari ba?
Ai idan babba ice ka bari, ba wai na nufi ka bari ne akan kuma ba, ka bari kar ka cutu. Duk abin da Atiku ya faɗa, ko ya raɓe da shekaru ko bai raɓe da shekaru ba, Garba Kore ya gane girmansa, ya gane mutuncinsa, ya gane imaninsa da iliminsa da gogewarsa, ya gane kishin ƙasarsa, kuma ya yi wa kansa faɗa, ya taimaki kansa, ya taimaki iyalinsa. Wannan shine magana ta gaskiya, kar ka daɗa kar ka rage.
Shugaba Tinubu ya ce ba zai zara idanu Najeriya ta ruguje ba.
Ba zai bari ta ruguje ba. Tinubu, mu ma mun shaida ba za ka bari Najeriya ta ruguje ba. Dan ko ba komai, mai girma shugaban ƙasa Tinubu, ka yi mana abin da muke gode maka, ka haɗa kan kudu da arewa, ka yi mana aiki, kana yi mana aiki, kuma kana daɗa ƙara haɗa kanmu, kana jan hankalinmu, kuma kana kiyaye arzikinmu. Illa kawai kai wa gwamnonin ka faɗa 30 da wani abu cewa abin da ka tura musu jihohi fa kana kallon su kuma kana jin su, su bai lokal gamman haƙunan su, kuma sannan su ma su fito su yi aiki domin a taka a taɓa da hannu. Wannan shine amana.
Menene amfanin kawo ruwa bacin gobara ta cinye dukiyar?
To ai da ta cinye yayin ta cinye, ai daman ita dukiya dutse ce, ba ta cin wuta, musamman dukiya mai tsarki. Kabiru, ka shaida. Shi dukiya, ita dukiya ta amana mai tsarki dutse ce, daidai wuta ta bayan ta tafi ce, amma ba za ta kona ta ba.
'Yan Najeriya ne sun ce Najeriya ta ruguje ƙarƙashin mulkin ku.
Ai da ta ruguje da ba wannan zancen ake yi ba. Ɗan Najeriya ya samu dama yanzu fiye da da, kuma ba za mu raina ba, kuma an kai tambaya dubu zan faɗa so dubu. Mun gode wa Tinubu yadda yake juya ƙasar nan, Allah ya ƙara taimakonsa. Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya, Kabiru.
Ga wata magana na cewa Najeriya ba za ta taɓa samun shugaba mai inganci irin shugaba Tinubu ba, in ji shugaban APC na jihar Legas. Ka ji wani fata ga 'yan ƙasa.
To kaga yanzu muke gwagwarmaya ni da kai, ka hana ni sakat, ka ce Atiku kaza, Tinubu kaza. To yanzu mai girma shugaban jam'iyya na Lagos, muna godiya. Ai kaga in gari ya cika da al'umma, to mutum biyu ne, da mumunai ne da saɓanin mumunanci, da masu gaskiya ne da saɓanin haka, da masu lafiya ne da saɓanin haka, da mawadata ne da saɓanin haka. Kabiru.
Na'am.
Wannan ba wasu za su mutu a garin. To amma abin da muke kallo mu, duk inda za a zaga a zago, a bai bawa haƙƙinsa. Mu ba za mu iya cewa Tinubu yi wa kowa arziki ba, Ba za mu iya ba, amma abin da shugaban ƙasa Tinubu yake mu a gurin mu yafi na baya. Kuma ko mutum zai ji haushi, sai mun faɗa mun kuma faɗa. Kai ɗan jarida, kar ka daina tambaya, mu kuma za mu ci gaba da gaya maka cewa Tinubu ya fi shugabancin baya, domin na baya bai ma san.
Alhaji Garba, wannan fatan kaba'ira ne da alkaba'i cewa ya Najeriya ba za ta taɓa samun shugaba irin Tinubu ba.
To ai daman mutane gaba ɗayansu da aka yi su ba iri ɗaya bane. Me ya masa in ya faɗi wannan? Kai ne kake ganin bai kyauta ba. Shi da ya faɗa ai mun gane shi.
Kai ma ka yadda ba za a yi shugaban ƙasa irin shugaba Tinubu ba?
Muna gane yaran kowa, muna gane adalcin kowa. Ai ba a taɓa yi ba ma. Wane ne ita a mulki yake da hali da kirki da ƙoƙari da jin kai da yawan shekaru da kuɗi tun kan ya zama shugaban ƙasa bayan Tinubu? Wa aka taɓa yi? Ai bai maka gwari-gwari ba ne. Shi ne ya zo a ɗan kasuwa. Kar ka manta fa, shugaban ƙasa Tinubu tun da aka haife shi bai san ma talauci ba. Kowa ya shaida cewa mahaifiyarsa tana da shago na saye da sayarwa a garin Legas ya haura 5,000. Sannan kuma mahaifinsa attajiri ne, shi kuma mai sana'a ne, mai kasuwanci, ya zo ya zama
Wata irin sana'a yake yi, Alhaji Garba?
Ya zama sanata. A to wannan ai kai ma ka san sana'ar da yake, ko ban gaya maka ba, ka ɗauka ma sabulin salo yake yanka ya sayar.
Ina jin sana'un da yake a bakin 'yan Najeriya.
Shi ne shugaban ƙasa na farko da ya fi kowanne mutum kuɗi a Najeriya masu mulki kafin ya karɓi mulki. Ko kuma ka samo mana wanda ya kai shi kuɗi kafin ya karɓi gwamnatin tarayya, wane ne shi?
Alhaji Garba, ka tambaye ni me yake saidawa, na ce maganin zazzaɓi da olsa.
Maganin ƙwalsa ma ai magani ne in kana so ka zagi masu maganin ƙwalsa.
Da kuma maganin ciwon kai.
To mu ba za mu raina su ba, suna da girma a goma. Ku ba da maganin ƙwarsa mutane. Shi ne mutum na farko da ya fi kowa kuɗi a Najeriya kafin ya zama shugaban. Ai ka tambaya ne saboda shugaban jam'iyya na garin Legas ya faɗo ya fi Tinubu, kai kuma ka zo kana cewa a gaya ma me ya fi. To ga kaɗan nan daga ciki na gaya ma. Kowa ya san sana'arsa, ya san ta iyayensa.
Na ce maka maganin olsa da ciwon kai.
To me laifi a ciki? Maganin ƙwarsa banza ne? Baka san tafi yawa ma a duniya ba yanzu?
To a nan kuma ɗan majalisar tarayya Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar.
Abba Bichi ya cika shekara 40 da wani abu ko?
44 cif cif a duniya yana shakan numfashinsa.
To muna masa fatan alkhairi, muna masa barka da wannan shekaru, muna taya shi murnar wannan shekaru.
Me za a tuna a cikin shekarun nan?
Ya samu shekaru masu albarka, shekarun da ba za mu manta ba. Kuma mu muna ƙara godiya ta musamman tun da ya matashin nan abin da izo ina yi yanzu a jihar Kano, ko mutum yana so ko baya so, abu ne gashi nan. In ka ɗauke Sanata Barau ka ɗauko Abba Bichi, to babu sauran wani abu da zaka iya ɗauka ka nuna wadda aka samu aka ci zaɓe ake abin da ake a yau ba sai gobe ba. Abba Bichi, muna maka murnar wannan shekaru masu albarka. Shekarunka masu albarka ne, Allah ya ninka maka su don arzikin Annabi.
To me ya saƙon Alhaji Garba a ƙarshe?
Sako na ƙarshe, muna ƙara kira ga mutanen Najeriya a ci gaba da ɓangaren tsaro addu'a. A ci gaba da ɓangaren tsaro addu'a. Tsaro yana kyau. Muna gode wa su Malam Nuhu Ribadu. Muna gode wa Christopher Musa da ministocinmu guda biyu. Allah ka ƙara taimakon su, Allah ka ba su sa'a kan tsaro. Shugaban ƙasa da mai girma Shehu Buba, shugaban kwamitin tsaro na sanar, Allah ka ƙara taimakon su akan tsaro da suke fafutuka ya tabbata a Najeriya. Allah ka tabbatar mana da shi don arzikin Annabi Muhammadu.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú.